Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV.
To ya labari?
Abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Ya kalau da farata. La ilaha illallah la ilaha. Wayo ne kaina. Kin san me nake tuna? Kawai in gan mu ranar bikin nan. Kin san ba an kusa. Kina lissafi kuwa? Kai. Ran da za a ce wai ga mu ɗin nan mun fito ana ce yanzu amarya da ango za su taso su yi rawa. Mun dan jero ɗin nan kina haska ni. Ai! Habba, aikin san inda nake son ki, wato ke ce fa wadda kika tsaya tsaf tsakankanin tsakiya a raina, kika zamanto sahiba zinariya ta, kika biye babin bayanin baɗinina, kika sa sassalelen son ki ya sassale sassalelen kaina da aska na kwalle kwallelen kaina a kwalli sakamakon kwalleliyar ranar da ake kwalla mai ɗauke da sinadarin tsirran so.
Ina jin daɗin kalaman nan naka.
Dan Allah. Kin san riƙe da saki mun dan farin nan yaje. Ni ai ni muka yi aure kawai in kika yi min wannan to wallahi tallahi ina gaya miki masallaci ne kawai zan fita ba zan dawo ba.
Na ƙara maka da wannan fa.
Wai wai wai, to alƙur'an na ɗauko albashi na kika ce hey abin da kika bani kawai ma shi zan karɓa. Allah ni dai amana, ki riƙe amana tsakanin da Allah, ki riƙe amana. Ki riƙe amana. Abin ni inda nake ƙaunarta babu abin da zai sa a ce yau na rabu da wallahi Allah ke ce a raina ni duk duniya banda wani zafi sai ke mu je ko wa alaikum salam, barka da
Kana lafiya?
A tare muke.
Ya mata. Kina lafiya?
Ya mu ji uzurin sa mana, ba ka ganin
To tambaye ta shi ne, tambaye ni. Tambaye ni ne.
Za ku fita da shi ne?
A bari mun ta ka tambaye ni, ana fi shi sanin dai unguwa ɗan gyara.
Yawa, eh, bismillah mana ko.
Ɗan gyara.
Sarki me suna malama?
Asama'u.
Allah sarki ya sawa. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Yawa.
Ina za ki dan yi nisa? Dan shiga mota mana in tambaye ki wani abu da Allah.
Kai, malam.
Allah.
Malam, ka ja mota ka ya zai take shiga mota biki san ko wane ne shi ba. Irin wannan sake ga an samu yanki dilafan. Sun yi wub da ke ana cewa ana cinikin ki kamar kaza.
Kin ga test ɗin nan a waya? Kin gani? Da Allah. Allah sarki. Ya wajen su Anta Aisha? Ya wajen su Anta Aisha?
Kaga za mu yi waya.
Dinaru.
A ka bari za mu yi waya. To ka fi so rana ya fito
Ya wajen su Anta Aisha?
Lafiya.
Ya kowa da kowa? Kwana biyu.
Ban gane ba.
Dama
Kai. Allah sarki ne, Allah sarki ne. Wayo talauci, wayo talauci, talauci ba kai mun rana ba. Muna ɗaya da budurwa ta a bar ƙauna ta an kusa sa mana rana. Yau wani ya zo da mota don ni ba ni da mota, ya ɗauke ta a mota ya manna a ƙasa don ba ni da mota. Wai yanzu idan kana da mota komai za ka iya yi da mota, hancin amana za ka iya yi da mota, zumunci za a iya yi da mota, kwatan budurwa za a iya yi da mota, wanda bai da mota shikenan dan ba shi da mota ba shi da abin da zai yi da mota. Shikenan wanda bai da mota shikenan shi da abin da zai yi kenan ba yi da komai. La ilaha illallah Muhammadu, kin ci amana ta, kin ci amana ta, ba ki kyauta mani ba wallahi tallahi, kin ci amana ta, kin ci amana ta wallahi tallahi. Amma alaikum salam.
Bawan Allah, me ke faruwa ne haka? Lafiya?
Malam, ko yanzu dan baka da mota, baka da arzikin mota, baka da mai mota, baka iya aran mota, Wai idan kana da budurwa ko kana da wani abu, wai he mai mota ya zo ita zai ƙwace maka dan baka da mota.
To ya za a yi? Ai haƙuri za a yi. Lokaci ne yanzu dai ga me faru. Me aka yi ma?
Budurwa ta ce kingin kwana 3 kayan sa rana ma ina nan kawai haɗuwa ne ba a an sa rana ba. Muna tsaye na rako ta ta je kitso, muna hirar mu ta soyayya talab. Kawai ga wani mutum nan ya zo ya saƙi mai ta a motar nan, ya saƙi mai ta a motar nan ne an bar ni kawai an bar ni oh ma'ahu dan ba ni da mota.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ba dai mota ba ce? Ya haƙuri, kai ma kwanan nan za ka mallake ta. Kwanan nan za ka mallake
A gidan uban wa zan mallake ta?
Ka tuna Alhaji Abubakar? Ka tuna? Kana da Alhaji Abubakar. Ko ba kai ba ne wanda nake ganin wannan zo ka ya haƙuri, ya haƙuri.
Assalamu alaikum jama'ar Kano, jama'ar arewacin Najeriya, jama'ar Najeriya kai, jama'ar duniya gabaki ɗaya ne muku albishir. Amma da farko sunana Umar Bana wanda aka fi sani da Oga Jibo, wato shugaban masu garkuwa da mutane amma a garin daɗin kowa. To, jama'a, ku fito ƙwanku da kwarkwatanku ku yi dandazo domin shiga wannan YouTube channel ɗin nan namu mai suna Ɗan Leman Hausa TV. Ku shiga domin kallon barkwanci da abubuwa na comedy. Kai, ko ni kai na yanzu idan ina buƙatar nishaɗi har ga Allah Ɗan Leman nake zuwa. Idan na je na shiga ina nishaɗantar da kaina har na yi bacci. So ina muku albashir, kada ku bari a baku labari. Kar ku manta fa Ɗan Leman Hausa TV. Idan kuka shiga ku yi subscribing kuma ina fata kun fahimce ni, ko sai na muku halina na 'yan daban ne.
Fera. Shi yasa na ga can ka je ka canja kayan wankin fitsarinka sai yanzu ka zo.
A kai ma ba ka fitsarin kwancan ne tona tona za a
A ba na yi.
Kai ku dakata, ku dakata da Allah. Ni abin da ya kawo ni wannan baiwa Allah ta fito ai ka titi ka titi wallahi tallahi ta zaɓi wanda yi mata dan wallahi na san kaf cikin ni ne fari wallahi.
Yadda ka faɗa can kula can kula ya za a yi. Duk ruwan kan wanda ta Shi za a
Ai bari ka ji. Bari ka ji. Ai in zaɓa za ta yi sai ta zaɓi Coca-Cola a gurin nan. Ba za ta ɗau Fanta ba.
Ai wallahi Allah me
Allah cikin ikonsa yanzu in wannan santaleliya ta fito. Kowa zai mata kalaman soyayya.
Wallahi tallahi.
Wanda ta ga ta gamsu sai ta
Ta zaɓa ta ɗarje wallahi.
Yawwa.
Wallahi tallahi.
Auta taho.
Ga ta nan.
Ga ta nan.
Wayo.
Ni fa na ji ƙanshin turare.
Wayo. Wayo. Wayo Allah.
Ta raba ka.
Kai. Wurƙini.
Fera.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina wani anti. An kwana lafiya.
Bari in fara zuwa mata kalaman soyayya nan ko.
Dawo daga nan.
A bari mu ta bayan ka.
Da Allah ni ni na
Ta bana.
Bari mu ta.
Tsani ne ni. Salamu alaikum.
Da farko dai amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ma'abociyar kyau da kamshi. Kina ji ko? Idan aka ce mai nake so a duniya zan ce ki. Idan aka ce a kanki zan iya faɗa da zaki. Kuma a kanki zan iya kwana a cikin taransifoma amma irin matacciyar nan wadda ba ta kawo wuta ma gaba ɗaya. Yawwa, don haka yanzu sai ki duba ki zaɓa ki dirje kin ga tafiya ta.
Ka je ka kwanto akuyan nan.
Idan ni na ci zaɓe ina can.
Ka je ka kwashe kayan fitsarin nan.
Kayan fitsarin ka.
Kina ji ko wannan da ke gansa yanzu nan na gansa ya fito da kayan fitsarinsa.
Da Allah ka gaya mata abin da ya kamata.
An shanya su fitsarin kwance yake. To ki rabu da wannan ya ke zan kaɗa zillazi ya zallallan sallawashin albasar hasken zuciyata. Ya ke gawut ɗin zuciyata. Ki rabu da wannan. Wannan yaro ne.
Ka je ka wanke kayan fitsarinka.
Ka je ka kwashe kayan fitsarin wannan da kika gani yanzu na tadda shi ya fito da kayan fitsari. Yaro ne, yaro ne.
To wai tsaya in tambaye ku.
Kaga, ka je ka share kirkin.
Kuɗa, kuɗa, kuɗa da Allah, kuɗa.
Kaga,
Da kuke ta wannan batu da kai da hiwaye mai fitsarin ne a ciki?
Duk wani babatin da kuke na san ba za ta zaɓi Fanta ba, sai dai ta zaɓi Coca Cola.
Kaga dawo nan, dawo nan.
To,
Kowa dai ya san an san wanda in ya sa wando yake yagawa.
mai duwawun reza kai
Wayo, kusan ƙwailar zuciyata. Ya ke sarauniyar fadan ƙoƙon zuciyata, ki rabu da wa'annan shashashan.
Ka je ka share turken awakin nan.
Wallahi shashashai ne. Ɗaya ya ce ina fitsari, shi ma ya ce ina fitsari, duk ana kwankwan ne wallahi.
To yanzu da Allah ki duba ki zaɓa.
Ni ki kalle ni, ki same ni, ki samu farin ciki wallahi. Ina ƙaunar ki.
Don haka yanzu ki dawo nan ki nuna.
Yanzu ki fartuwan fefe ya rage naki.
Yawwa.
Wa kike so?
Wa kike so a ki zaba mana.
Yawwa.
Na zaɓi na tsakiya.
Ai wallahi Allah tun da kike mun haka idan na ƙara gaya miki wannan.
Ku a layin nan.
Billahi lazi ba zan ankon bikin ba.
Fito, fito, fito. Na san ba za ta zaɓi Fanta ba, sai dai ta zaɓi Coca Cola. Fito, fito, ka fito, kaga, yi nan.
Shi ne ai.
Kan na ƙara ganin ku. Wannan yara ne na gaya miki. Ba su san lafazin soya ba, ba su san zafin na awara ba. Sai su je su rakito su rakito za ki ce za ki biyo su. Wannan yara ne, ba su san zafin na awara ba. Ki rabu da su. Ai ki rabu da su ƴan mata. Kin san yadda za a yi? Abin da za a yi yanzu. Bari in je in dawo. Saboda yanzu kai na ya ɗau caji.
Ku ba mu kawunku ya ce ka zo kwanto saniyar nan.
Kin ji ko? Dan bakin ciki ne. Wallahi dan bakin. Kai kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.